Allah, wannan dariya fa.
Ya dole in dariya saboda an nuna min akwai mahaukata a duniya.
Menene ma abin dariya dan na ce na saki mata?
Mutum ka ringa yin abu sai daga baya kuma ka zo kana cewa baka san kayi ba.
Dala dan tsaya. Ya za ka dinga mana ihu ne, so kake ka tara mana mutane a nan gurin ne?
Ya tara wa kansa dai. Ai shi sa ne dariyar da kowa hankalin kowa zai juya ga halin da muke ciki.
To shikenan na sake ta, sai kai abin da za ka yi.
Ba abin da zan yi, amma ina mai tabbatar maka da kai da kake ziga shi, da kai da kake aikata wannan abin yana ziga ka kamar ana abin nan, Allah ba zai bar ku ba. Domin wannan cin mutuncin aure ne, keta haddin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne.
Wa halatta saki?
A'a tsaya, ba shi mana.
Allah ne halatta amma baya farin ciki da shi.
A ka san sabon abu muka kirkira muka yi.
To, sai ka kafirta mu.
Ban kafirta ku ba.
Eh mana, a'a, me kake ƙoƙarin kai?
Ta kare ai, karuwa ta je kara.
Eh.
Da ni ba dai zama ne da ku a nan ba.
Aha.
In Allah ya da ni da ku yau ta kare. Fam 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 in ji yara ta kare.
To sai me? Sai me so nawa ana irin wannan? Ni fa irin wannan abin yana daure min kai.
Eh.
Wai kana zaune tare da mutum sai mutum ya ringa wani ba kai ba shi. To sai me?
In ban da zuciyar musulunci da kake da shi, Murtala. Wallahi wannan ba zai dawo cikin mu ya zauna ba.
Haka ne, ai dama.
Amma tunda Allah ya kaddara maka haka, haka dole muke haƙura mu ƙyale.
Baka ciye da mu, baka shaye da mu, baka tufatar da mu, ba abin da kake kai rabuwa da kai ma ta rabuwa da matsala ne da wahala.
To, eh, eh. Ni dai na faɗa muku cewa a juru zuwa rafi, mun ji tafiyar, a jira dawowar.
To ba ka ce ka tafi tafi mana ko?
Ai tafiya kamar yanzu ne, kamar yanzu ne, amma ina mai tabbat.
Wa ya sani ba ko neman ta kake ka zo kana wani kakkare ka dole gafara tun dole. Wa ba mu sani ba dole.
Ya yi kyau.
Kaga wallahi kana ɓata rai. Ni fa irin wannan masu yawa wani sun rabu da kai sun wani wallahi ba sa daga mun hankali.
Ha ha.
Na me? Baka ciye da ni, baka shayar da ni, baka tufatar da ni, ba abin da kake karata da shi sai tsiya ma an ka kawo ta kusa da ni. Don wannan tsiya ne, ya mutum yana nema ya abin da ya rayuwarsa ta sake, wani ya zo ya hana shi.
Eh. Ko kuma fa da kai ya dogara.
Amma kuma wai ka je yana wani abu, ya je zai dawo.
Eh. Kaga bari haƙuri, wallahi akwai wata ƙanwar matata.
Allah.
Ka ga yarinyar? Irin ɗanɗananka kuma yarinya mai ladabi da biyayya, wallahi in haɗa ka da ita.
Ba kawai ka kai ni.
Ka huce wannan takaicin. Amma wannan ko Allah zai gane.
Wani ba ruwan shi da mu, to sai me?
Watan al'amuran nan sun bani mamaki matuƙa gaya, kuma sun ɓata min rai ƙwarai da gaske. Kuma babban abin da ya sa ma raina ya ɓaci, har nake tunanin zalunci ya yi yawa. An rasa dalilin da ya sa ya saki yarinyar nan. Kuna zaman lafiya da yarinya, tana biyayya tana komai, hajiya, saki uku.
Shi yasa ga Alhaji na dage akan gaskiya ya kamata a ɗauki mataki akan wannan al'amari kuma sannan a karɓo yarinya 'yancinta.
Wani irin mataki? Aikin gama ya gama, saki uku fa ya mata. Duk matakin da za mu ɗauka ba zai tasiri ba, za mu mai da ita gidan ne.
Gaskiya yaron nan ya bani mamaki. Ban taɓa tunanin zai wannan abun ba. Lokacin da yake zuwa wajen yarinyar nan da ka san kamar ya haɗiye ta ringidi ringidi sai ya zo sau bakwai gidan nan in gaya maka. Amma ya zo shine wai zai mata haka, ɗan adam kenan. Abin tsoro.
Idan babu alhakinta ya cutar da ita, Allah zai saka mata. Kuma Allah na roƙe ka, Allah dan isar ka, yadda ya cutar da mu Ubangiji Allah ka cutar da shi.
Amin.
Allah ka saka cin mutuncin da ya mana.
Amin.
Ya cuce ni mutumin nan.
Ga fa mutuniyar yau a gabanka.
Aikin sauna abu ne? Ai ni ina ganin zuwa za a yi kawai a sa rana wannan magana ya kasance an kashe ta.
Wannan kawai shine magana. Yanzu ki ba mu amsa.
Kin ga ba magana farfe fuska ba ne, fitowa za ki yi magana. Ki buɗe baki ki magana.
Ko kunya ta kike ji ni in na tafi sai ki gaya masa.
To shikenan, na amince.
A to alhamdulillah. Ya ga tuwo na mai na kenan. Wannan lokacin aboki na cire wannan ustacancin za ka yi ka bar shi a gefe don biki za mu daka. Iya na faɗa a gari kuwa.
Gaskiya babu kyau, haka nan za ku haƙura, kawai dai ku mana addu'a.
A kin ga kake sage mana gwiwa. Yauwa rana ɗaya ce za mu yi bikinmu a amsa kowa, kowa ya ji labari a cikin garin nan.
Ke na fi ƙauna cikin matan duniya, ba ni da buri sai miyau aure ni da ke.
Kai na fi ƙauna cikin su mazan duniya, ba ni da buri sai mu yau aure ni da kai.
Can tarbiya.
Zo mai zance masoyi na kajiya, kar da ka kauce ka sa ai mini dariya, sai da na tace na zaɓo ka a duniya, kai ɗaya gayya mazaje gobe baya, babu irinka na duba duk nahiya.
Ki na riƙe tal guda ɗaya ba na daɗi, tawa farasal kyan kallo san ba haɗi, ta zarce gwal in kalle ta in yau daɗi, ta cika taifal haƙorin ta farasal, ina rasa yanayi in ta yi mini dariya.
Baka da tamka a gona ko ka sani, bani da shakka akan san da kake mini, bani in ɗauka halinka ka koya mini, ba a cire ni a ɗakin da ka sani, kai na ji ka ce ina kwance a zuciya.
Kin zama tawa aurenmu da an ɗaura, miyo zaunawa ibadar mu mu fara, miyo godewa ga Allahu tabara, ku yi mana kara masoya ku na kira, zo ku taya mu fata na zaman lafiya. Ke na fi ƙauna cikin matan duniya, ba ni da buri sai miyo aure ni da ke.
Kai na fi ƙauna cikin su mazan duniya, ba ni da buri sai mu yau aure ni da kai.
Ƙawata, wannan abu haka da zafi-zafi, gayan nan kun haɗu da shi ko sati 2 ba a yi cikakku ba, wai ki ce wai maganan aure.
Ƙawata, ai da zafi zafi ake dukan ƙarfe, gwara in shiga daga ciki saboda 'yan gulma za su iya zuwa su ɓata.
Gaskiya ne. To amma idan kika yi auren, wannan harkan kin daina ta kenan.
A'a, ban daina ba, ke kin daina?
Ke dakata dakata. Rufa min asiri, kake yadda ki faɗi wannan kalmar a gaban mijina.
Kuma ke kya tambaye ni ki ce na daina ne, ta ina zan daina?
To amma yanzu kin gaya mai za a yi irin ƙwarya-ƙwaryan casu?
Ba abin da na faɗa masa. Saboda ko mijinki ma bana son ki faɗa mai ya ji. Ni yanzu na nuna mai da cewa ne ma bana son ai fatan ma. Mutumin da yake tunanin ya ɗauki ya auri kamar 'yan limamin Saudiya, ina wani maganan fati. Ai fati imo imo mata za mu je mu rabashe.
Gaskiya an caka mai.
Ai ba wannan.
Caka mai. Bai san dawan gari ba.
Ai gwara ka shiga daga ciki ko ɗaya ne dai ka dire dai kayi ai. Yaushe za ka yi ta wannan yawon?
Tamoni Maradona ɗan wake.
Ku tsaya da wasan nan haka. Me ake koya muku a makaranta?
Yayan ni kuma tabara.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalamu.
An ce wai Basira ta zo, in ji Ahmad.
To ka ce ya shigo daga ciki.
Na ni ne.
Uncle, Uncle, sannu da zuwa.
Yawwa, na gajiya. Ya makaranta?
To ya isa, ya isa, ku sake shi haka. To ku tafi gidan su Amina ku yi wasa, kun ji?
To sai kun dawo. Sanni ina.
Yawa, sannu da zuwa.
Wallahi.
To ina?
Ba komai ina, haba sai ka ce ba. Ina wuni?
Lafiya Ba gajiya.
Ina gajiya? Kuna nan lafiya?
Lafiya ƙalau.
Ya sanyi sanyi?
Alhamdulillah.
Masha Allah. Sako na samu aka ce kina nema na. Allah ya sa dai lafiya.
Akan abokinka ne Murtala. Kaga wata 3 kenan da sakin yarinyar nan. Amma babu aike ya zo ma ya duba yaran nan ma abu ya gagara. Shine nace bari in kira ka in maka magana tunda kai abokinsa ne. Wataƙila ka yi mishi magana ya ji.
Ina Babu wani ɓoye-ɓoye tsakaninmu gaskiya. Daga ranar da Murtala ya saki matarsa, ni ɗina kika gani ni ma ko gaisa ba ma da shi. Na rabu da shi saboda na lura ba mutum ne da yake son gaskiya ba kuma baya son turba gaskiya. Wannan abin da ya raba ni da shi kenan.
To kai ma fa kenan. Ka gani? Ba mu da mataimaki sai Allah. Kuma ka san ni ba ƙarfi ne da ni ba. Yaran nan makarantar da suke zuwa daga Arabiya ma zuwa boko duk an kore su. Shine nace kawai in ma ba zai ji magana ba kawai in je in kai shi ƙara kotu.
Ba sai an zo ana wannan cece kuce ɗin ba. Ki haƙuri. Ba dai magana abin da yara za su ci ba ne? Inna insha Allahu zan iya bakin ƙoƙarina na ga cewa duk ƙarshen wata zan kawo muku abin da za ku ci. Sannan makarantar tasu zan je zan biya in Allah da za su koma makaranta. Duk ba sai an zo yana ɓaci akan wannan ba. Ku rabu da shi. Allah ya sa ya gane gaskiya. Akwai ranar da duniya za ta koya masa hankali.
Gaskiya Ahmad, ka ɗora kanka nauyin da Allah bai ɗora maka ba. Ka ƙyale mu da shi kawai, hukuma ta kwatan mana hakkin yaran nan a hannunsa.
Na san haƙƙinsa ne akan yi wa yara waɗannan abubuwan. Amma ni ba na son abin da za ki zo ranki ke ma yana ɓaci. Domin Murtala ba mutunci ne da shi ba. Irin wannan damar yake nema ya ci mutuncinku. Ya sani duk hanyar da zai iya ci mutuncin Murtala ya santa. Duk ko nawa ne Murtala zai iya kashewa domin ya ci mutuncinku. Ni kuma ba na so ta kai mu ga haka. Ba na so ki zo kina kuka ranki yana ƙara ɓaci. Ga lokaci yana ƙara ja. Sai daga gwara ku rabu da shi. Wannan abin da zan yi, zan yi shi ne don Allah. Da kuma ban san wa zai mori yaro ba a gaba. Ɗa na kowa ne. Ki ƙyale shi. In dai don wannan ne kike so ki je gurin hukuma a kansa, da Allah ki rabu da shi inna, ba sai ranku ya ɓaci akan wannan ba.
To shi kenan. Allah saka maka da alheri. Shi kuma Allah ya shirye shi ya ganar da shi.
Amin inna, akwai lokacin da zai gane gaskiya. Idan duniya ta yi mashi atishawar tsaki, to lokacin zai gane cewa garin buɗiɗis ba zai ƙosar da shi ba a lokacin da yake jin yunwa. Babu komai inna. Ni zan koma.
To shi kenan.
Eh, insha Allah zan zo gobe zan kawo abin da ya kamata. Ina ga wannan ba yawa.
To kuma to an gode.
Ki riƙe. Insha Allah wannan inna ki kwantar da hankalinki, insha Allah ya zo ƙarshe zan mai da su makaranta.
To an gode.
Eh, yawwa sai an jima.
To an gode. To Allah saka da alheri.
Sai an jima. Yawwa.
Oh,